Wata rana kimanin ƙarfe 2:30 na dare, wayar Alhaji Kabir ce ta fara ringi sama-sama. Cikin bacci, Alhaji Kabir ya ɗaga wayar, fitowa ya yi falo don gudun kada ya tashi Hajiya Khalisat. Ya fara magana, amma tun da ya ɗaga wayar yake magana ba amsa masa ba. Da yake da katse wayar sai ji an ce masa, idan ka yanke wayar nan daidai yake da gintse sauran numfashinka a duniya. Waiwayawa Alhaji Kabir ya shiga yi, yana mamakin ta inda maganar take fitowa, shin daga cikin wayar ne ko kuma daga bayansa? Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Can ya hango Alhaji Kabir tashi yayi, ya lallaɓa gurin da yake ya faɗa a jikinsa. Baffa sosai ya musu nasiha tare da riƙo da addini da kuma addu'o'i da fawwalawa Allah dukkanin abin da ya faru. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Asila kashi na 54. Sallama Baffa ya musu da niyyar zai tafi, kuɗi mai yawa Alhaji Kabir ya ɗauko ya miƙa Baffa. Da farko Baffan ƙin karɓar kuɗin yayi. Alhaji Kabir ya dinga yi masa magiya, sannan ya karɓi kuɗin. Godiya Baffa ya masa, sannan suka kama hanya shi da yaransa suka tafi. Bayan sun tafi, Alhaji Kabir ya miƙe za su tafi, ya yi wasu Bello sallama. Cek ɗin banki Alhaji Kabir ya ɗauko, ya rubuta wasu Bello kuɗi masu yawa sannan ya miƙa masa. Amma san Bello fur ya ƙi karɓar wannan kuɗi. Alhaji Kabir ya dinga yi masa magiya har daga bisani ma ran Alhaji Kabir ɗin ya ɓaci. Ƙarshen magana dai Alhaji Kabir ya ce masa, Bello, ba na baka kuɗin nan ba ne don na biya ku wani abu da ya faru tsakanina da ku. Na baka wannan kuɗin ne don in kyautata. Na san ko duniya zan ɗauka in baku, ba zan taɓa biyan ku abin da ya faru ba. Na sani iya sani na a kaina ba zan taɓa iya biyan rai ba, ba zan kuma taɓa iya siyan rai ba. Na san ka ƙi karɓar kuɗin nan ne saboda kana tunanin ko dukiyata ta gauraya da haram. Wallahi ka fata nan dukiyata Allah ne ya bani ita kuma ya sa mata albarka a cikinta. Don haka duk abin da ya faru tsakanina da ni da abokina ba ya faru ba ne sakamakon dukiya, ya faru ne sakamakon wani abu. Bello jikinsa ne ya sanyi ya tsaya yana kallon Alhaji Kabir. Ban taɓa aikata wani aikin saɓo saboda in tara dukiya ba. Bello ya ce masa, ba na yi maka zargin wannan al'amari. Kawai dai na ƙi karɓa ne saboda ban yi abin don ka biya ni kuɗi ba. Alhaji Kabir ya ce masa, to ka dubi girman Allah ka karɓa. Karɓa Bello ya tare da godiya. Su Gwaggo har gaban mota suka raka su Alhaji Kabir. A daidai wannan lokaci magarba ta fara kawo kai. Hajiya Kalisa ce ta nemi alfarma akan su Bello kada su gaya kowa abin da ya faru. Kasancewa Alhaji Kabir fitaccen mutum ne a garin, kasancewarsa tsohon gwamna ne a jihar. Sallama suka yi suka shiga mota suka tafi, su Gwaggo suka koma gida. Haka suka ci gaba da tafiya a mota, babu mai tanka wa kowa, babu mai cewa da kowa mm, babu kuma mai cewa mm. Alhaji Kabir na shakkar yi wa Hajiya Kalisa magana, ita kuma a zuciyarta tana tunani kala-kala. Ita kuwa Inna Furera babu baka sai kunne. A lokacin da suka karasa gida, a wannan lokaci tuni an yi sallar magarba, isha'i ta kawo kai. Lokacin da suka hau sama, Hajiya Kalisa ta fara haɗa kayanta a cikin akwati. Wannan al'amari ba ƙaramin tayar da hankalin Alhaji Kabir yayi ba. Magiya Alhaji Kabir ya shiga mata akan ta yi haƙuri ta zauna, amma far Hajiya Kalisa ta ƙi haƙura ta zauna. Har suka sako falo, Alhaji Kabir ɗin na bata haƙuri. Abin da Alhaji Kabir ɗin yake zato, abin duk ya wuce tsammaninsa. Kallon sa Hajiya Kalisa ta ce masa, tunda na riga na yi rantsuwa ba zan taɓa yin kafara ba. Na riga na shaida maka cewa idan duniya ce za ta taru a kanmu ba zan taɓa ci gaba da zama da kai ba, na riga na gama zama a gidanka. Abu ɗaya kawai na san zan iya yi maka shine babu wanda zai ji wata magana daga bakina game da al'amarin da ya faru da kai. Kai ko rabuwar mu da kai babu wanda zai ji menene dalilin da ya sa muka rabu ni da kai. Alfarmar da nake so kai ma ka yi wa kanka shine kada ka kuskura ka gaya kowa dalilin da ya sa muka rabu da kai. Idan ka samu wata matar ka aura, zan tafi da yarana saboda ina buƙatar su tashi cikin tarbiyya. Ta kama hannun Asim da Asila ta tura su zuwa waje, ta ɗauki jakarta ta yi gaba. A mota ta saka su, da kanta ta shiga motar za ta tuƙa. Hon take yi babu ƙaƙƙautawa, da gudu mai gadi ya zo ya buɗe mata ƙofa. A guje ta fice daga cikin gidan ba tare da ta saurari kowa ba. Alhaji Kabir tamkar ƙaramin yaro haka ya zube a cikin ɗaki, ya fara kuka mai tsima zuciya. Hajiya Khalisat gudu take yi babu ƙaƙƙautawa kamar za ta tashi sama. A haka har ta ƙarasa ƙofar gidan iyayenta.
Lokacin da ta je bakin ƙofar gidan, kifa kanta ta yi akan sitiyarin motar, ta fara wani irin kuka mai tsama zuciya. Asela da Asim shiru suka yi suna kallanta. Daga bisani Asela ta ce, "Momi, wai me yasa kike kuka bayan ni da Asim idan muna kuka ce mana kike yi mu daina? Wani lokacin ma naga idan muna kuka har faɗa kike yi mana." Ajiyar zuciya Hajiya Kalisa ta sauke, jikinta na rawa tana goge hawaye. Ta ce mata, "Kaina ne ke ciwo, babu abin da ya faru, kin ji ko?" Shiru yarinyar ta yi tamkar mai nazari tana kallon mahaifiyar tata, sai ta ce mata, "Amma ai Daddy ne yake kai ki asibiti idan baki da lafiya, kuma yanzu ya ce mana kar mu taho, kika janyo mu muka taho." Dan tsoke fuskar Hajiya Kalisa ta tare da kallon yar tata ta ce mata, "Asila, ba na hana ki surutu ba, kina so sai na yanke bakin ki ko?" Shiru Asila ta daga haka bata kuma cewa komai ba. Hajiya Kalisa ko ta shiga nazari na abin da za ta sanar da su Hajiya Yaya idan ta shiga gidan. Ta jima a haka tana tunani, amma ta kasa samarwa da kanta mafita. Shiru ta yi tana kallon ƙofar gidan kafin daga bisani ta fara danna hon a hankali a hankali. Ba a jima ba kuwa Tukur ya fito ya buɗe mata ƙofa. Kai tsaye tana shiga gidan parking space ta je ta ajiye motar tata. Ba tare da ɓata lokaci ba ta buɗe musu ƙofa suka fito tare da su Asim da jakunkunan kayansu a hannu. Tukur mai gadi ne ya ƙaraso ya ɗauki jakunkunan nasu, inda ya ƙarasa da su ya zuwa ciki. Hajiya Kalisa haka take takawa a hankali tamkar wadda kwai ya fashewa a ciki. Abinka da farar mata ta sha kuka ta gaji, fuskar nan haka ta jajir. Ta shiga zuwa cikin falo ta tarar da su Hajiya Yaya a zaune. Zaune Hajiya Yaya take tana cin abinci. Tunda Hajiya Kalisa ta shiga, Hajiya Yaya take binta da kallon tuhuma. Mamaki kawai take yi da ganin nasu. Tana zuwa ta samu guri ta zauna tare da gaishe da mahaifiyar tata. Tunda ta gaishe ta, ta ja bakinta ta yi shiru ba tare da ta kuma cewa komai ba. Kallon ta Hajiya Yaya ta yi tsaf, sannan daga bisani ta ce mata, "Kalisar, lafiya kuwa nake ganin ki da jaka?" Hajiya Kalisar tamkar wanda dama jira take yi, kawai ta rushe da wani irin matsanancin kuka mai tsama zuciya. Kallon ta Hajiya Yaya kawai take yi har sai da ta bar ta ta yi kukanta mai isar ta, sannan ta ce mata, "Lallai yau lamarin azimin ne, lamarin babba ne. Tunda kika yi aure sama da kimanin shekara 20 baki taɓa zo min a cikin wannan yanayin ba. Don Allah ki gaya min me yake faruwa?" Shiru Hajiya Kalisa ta tana goge hawayen da yake fita daga cikin idanunta. Ta rasa abin da za ta sanar da mahaifiyar tata. Tana cikin haka ne sai dabara ta faɗo mata, ta dubi mahaifiyar tata tare da faɗin, "Wai yanzu a ce abban Kalisa aure zai yi?" Kallonta Hajiya Yaya ta yi tare da faɗin, "Kinga, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce, babu wata dabara da za ki yi min. Kar ki manta ni na haife ki, kuma tun kafin ki kai haka mijinki ya taɓa ƙara aure. A wannan lokacin biki wata ɗabi'a ta sakarci irin wannan ba, sai yanzu da girma ya zo miki, yaran ku sun fara girma, lallai wannan akwai wata a ƙasa. Ba wannan maganar ba ce matsala, in za ki sake dabara ki sake. Ba wannan dalilin bane ya dawo da ke gida." Suna cikin haka mahaifin Kalisa da ya shigo, samun guri ya zauna suka gaisa da ita. Kallon ta yake yi kallon tsanaki tsaf, sai da ya karewa yanayin ta kallo ya tabbatar da cewa tabbas akwai matsala. Cikin halin dattako mahaifin nata ya kalle ta tare da faɗin, "Kalisar, lafiya na ganki cikin wannan dare haka?" Tun kafin ta yi magana, Hajiya ya ta karab tare da faɗin cewa wai mijinta ne zai ƙara aure a cewarta, shine dalilin da ya sa ta taho gida. Ya kalle ta tare da yin murmushi ya ce mata, "To kuma idan mijinki zai ƙara aure sai ki taho gida? Ko shine ya ce miki ki taho?" Girgiza musu kai Hajiya Kalisa ta yi tare da faɗin, "A'a, ni ce na taho da kaina." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce mata, "Idan akwai wani abu da ke faruwa ki sanar da mu domin mu samu mu shawo kan al'amarin, saboda ke da Kabiru duk ɗaya ne a gurinmu." Girgiza kai ta tana hawaye ta ce, "Babu komai, baba." Har cikin zuciyarsa yake jin kukan nata, amma dakewa yayi. Amma duk da haka ya dake tare da faɗin, "To idan har babu komai to ki tashi ki koma gidanki." Dago da idanunta ta bi shi da kallo, har zuwa wannan lokaci hawaye ne ke zuba daga cikin idanun nata. Sosai hawaye ya jike mata fuskar tata, ta yunkura jiki babu kwari ta kama hannun su Asim ta juya tana share hawayenta. Har ta kama hanya tana tafiya, yaya ce ta kalle shi tare da faɗin, "Barinta za ka ta tafi?" Ya dube ta tare da murmushi ya ce mata, "To idan ban barta ta tafi ba, barinta zan yi ta zauna? Tunda dalilin da ta gaya mani ba wani gamsasshen dalili ba ne." Shiru Hajiya ya ta yi ta bisu da kallo ba ta ƙara yin magana ba, har sun kusa fita bakin ƙofa. Asela ta juyo tare da faɗin, "Kuma wallahi sai da Daddy ya ce mata ta yi haƙuri kar ta taho, ta janyo mu muka taho, kuma kullum Abba sai ya ba mu chocolate." Cikin takaici Hajiya Khalisat ke kallon Asela har za ta dake ta.
Abba ya ce, "Ƙyale ta, karki da keta." Ya shiru Asilan, "Daddy, yanzu nan za ku koma gurin daddyn ku, ƙyale mominki." Gyaɗa masa kai tai, sannan suka wuce suka tafi. A lokacin da Hajiya Kalisa ta koma can gidan Alhaji Kabir, zaune ta tarar da shi a inda ta bar shi. Yana ganin shigowar ta ya miƙe da sauri tare da faɗin, "Habibti, dama za ki dawo gare ni?" Dakatar da shi ta da hannu tare da faɗin, "Dan Allah dakata, ba na son hayaniya." Duk da abin da ta yi masa bai masa daɗi ba, amma dawowar ta ba ƙaramin faranta masa rai ta yi ba. Sai yanzu ya ɗan shiga na tsoro sai faɗa toilet haɗe da ɗauro alwala. Bayan ya idar da sallah, ya jima yana roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya masa gafara haɗe da neman tsari, sannan ya shafa. Yana nan zaune ne sai ga su Inna Furera sun shigo da kayan akwati niki-niki. Shigowar tasu ya yi daidai da zuwan Hajiya Kalisa. Inna Furera ce ta kalli su Binta da suke ta cika suna batsewa, ta ce da su, "Ku tsaya a waje, zan yi magana da su." Fita suka yi, amma da ka kalli yanayin su ka san cewa ba sa cikin walwala. Inna Furera ta durƙusa a gabansu tare da faɗin, "To Alhaji, mu Allah ya yi mana fitowa, sai a yafe mu." Hajiya Kalisa ce ta kalle ta tare da faɗin, "Inna Furera, mun shafe sama da shekara 10 da ke, ke kamar uwa ce a wajenmu. Ba zan hana ki tafiya ba, don Allah Inna Furera karki mana haka. Alfarma nake so zan roƙa a wajenki idan har ina da ita. A gaban ki daddyn Asila ya amsa dukkanin laifin da ya yi kuma ya tuba ga Allah maɗaukakin sarki. Don Allah Inna Furera karki guje mu. Kina ganin idan har ana yi wa masu aikata laifi irin wannan kuwa za su tuba su daina aikata laifukansu? Hakan zai sa su riƙa waiwayen laifukan ayyukan da suka aikata na baya kuwa?" Jikin Inna Furera ne ya yi sanyi, ta ce, "Gaskiya ne Hajiya, maganar ki haka take. Ni kaina kamar 'ya'ya na ɗauke ku." Alhaji Kabir ne ya amsa maganar tare da faɗin, "To idan har maganar da kika faɗa Inna Furera haka take, dan Allah dan Annabi na roƙe ki da ki yi haƙuri da tafiyar nan, ki ci gaba da zama tare da mu." Jinjina kai Inna Furera ta yi ta ce, "Shikenan Alhaji, babu komai, Allah ya shige mana gaba, Allah ya yi mana jagora." Gabaki ɗayansu suka amsa da amin. Miƙewa Inna Furera ta ta fito daga cikin ɗakin, ta ce wa sarakiya su koma da akwatunan ciki su zauna. Sai a wannan lokaci ne suka saki fuskar su, domin dama ba san komawa ƙauye suke yi da zama ba. Bayan kwana 2, Hajiya Kalisa tun tana fishi da Alhaji Kabir har ya samu ya lallaɓa ta shawo kanta, har suka koma yadda suke zama kamar da, cikin nuna so da ƙauna da kuma kulawa da juna. Wata rana kimanin ƙarfe 2:30 na dare, wayar Alhaji Kabir ce ta fara ringi sama-sama. Cikin bacci, Alhaji Kabir ya ɗaga wayar, fitowa ya yi falo don gudun kada ya tashi Hajiya Kalisa. Ya fara magana, amma tun da ya ɗaga wayar yake magana ba amsa masa ba. Da yake da katse wayar sai ya ji an ce masa, "Idan ka yanke wayar nan daidai yake da gintse sauran numfashinka a duniya." Waiwayawa Alhaji Kabir ya shiga yi, yana mamakin ta inda maganar take fitowa, shin daga cikin wayar ne ko kuma daga bayansa? Ƙara kara wayar ya yi a kunnensa tare da faɗin, "Hello, waye ne?" Daga can kusurwar ɗaki ya ji an ce masa, "Ajalinka ne." Can kuma daga babban falo sai ya jiyo muryar Asila tana cewa, "Daddy, ka zo, za su kashe ni. Don Allah kai sauri ka zo, za su kashe ni. Wayo daddy na, wayo mommy na, don Allah ku taimaka min." Jefar da wayar hannunsa ya yi da sauri ya nufi babban falon tare da faɗin, "Waye zai kashe ki Asila? Su waye?" Yana zuwa ga mamakinsa sai ga falon fayo babu kowa. Juyawa ya fara yi can daga bakin dokin ƙofa ya ga Asila ta juya masa baya. Takawa ya yi a hankali zuwa gurinta yana tambayar ta, "Suna ina Asila, suwaye za su kashe ki?" Karasa maganar ya yi tare da ɗora hannunsa a kan kafaɗarta. Yana dafawa ya ji wani irin shokin kamar wutar nufa ta ja shi. Da sauri ya cire hannun nasa. Yana cire hannunsa ta buga wani irin tsalle ta doke shi a ƙirji da ƙafafuwanta, nan take ya faɗi. Can gefe guda sosai Alhaji Kabir ya faɗi. Juyowa ta yi ta dubi inda yake, idanuwanta a kwakwale suke, babu alamar ƙwaya a cikin idanuwan nata, gurin yayi baƙiƙirin. Ga bakinta ɗauke da wasu irin haƙwara zaƙo-zaƙo, ga wani irin jini na kwaranya daga cikin bakin nata. Girgiza kanta ta fara yi, nan take gashin kanta ya fara ficewa daga jikin kan nata har sai da ya zamanto babu ƙwayar gashi ko ƙwaya ɗaya a cikin kan nata. Hannunta ta sanya mai ɗauke da zaƙa-zaƙan manyan faratuna ta burma a cikinta. Nan take ta fusgo hanjin cikinta tana cizga tana jefarwa a ƙasa. Cikin ruɗewa Alhaji Kabir ya miƙe tare da nufin ya koma ɗaki. Sauri ta yi ta fusgo shi daga inda take ta riƙe shi tare da faɗin, "Yau babu mai ƙwatarka a hannunmu. A yau babu wanda ya isa ya kuɓutar da kai daga hannunmu. Yau dole ne ka ɗanɗani ɗanɗanon azaba daga gare mu. Jininka ya riga ya gama gauraya da namu tun tsawon kimanin shekara 5 da suka gabata."
Zahiri za ki rasa.
Tsaye a gabansa a matsayin ruhika mabambanta masu ɗauke da niyyar ɗaukan fansa. Tana gama faɗin haka, ta yi tsalle ta dira a kan ruwan cikinsa. Alhaji Kabiru na yunƙurin ya yi magana, ta fesawa fuskarta wani irin ruwa mai mugun yauƙi. Juyawa ta yi daidai saitin bakin ƙofa tana fesar da wata irin iska mai tururi. Nan take ba da jimawa ba wasu ƙwarangwal suka miƙe tsaye a gurin. Nan da nan suka tunkaro kansa. Suna zuƙar jinin nasa, ɗaya daga cikin ƙwarangwal ɗin ne ya dafa kansa yana zuƙar ƙwaƙwalwarsa. Alhaji Kabiru tun yana cikin hayyacinsa har ya fara fita daga hayyacinsa. Shin Alhaji Kabir zai mutu kuwa a hannun waɗannan ƙwarangwal ko kuma zai fi ƙarfinsu? Mu kasance da ku a zango na 55, wanda shine zai kasance zango na ƙarshe a cikin wannan littafi, insha Allahu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, muna kuma godiya da masu kallon wannan shiri da masu mana liking da sharing. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ba macuciya ba, ba zan
Da subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen a kan lokaci. Mun gode.